Kai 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 kai. To a halin da muke ciki da safen nan, Iran ta kuma farmakar ƙasar 'yan mamaya 'yan share guri zauna tsakanin Tel Aviv da birnin Haifa. A yanzu yanzu nan suna nan suna farmaka, farmakar ba ƙarama ba. Inda suka ce a yanzu ma suka fara ja musu kunne don abubuwan guda biyu ya riga ya haɗe wa Iran ta faɗa. Ta ce tsakanin Amerika da kuma 'yan mamaya 'yan share guri zauna, hakika sai sun ɗanɗana kuɗarsu ba ƙarama ba. Farmaka fa ta sauya zani ba, wannan farmaka fa ba ƙarama ba ce ba ta safiyar nan da nake gaya muku ba. Farmaka ce iya farmaka ta tashin hankali. Farmaka ce wacce an musu ta'adi, ana kan yi musu ta'adi tsakanin birnin Haifa ɗin, tsakanin Tel Aviv ɗin kuma suna nan suna yin raraka iya raraka. Kafin kuma su zo kan Amerika, suna nan suna shirin da za su zo domin su ƙaddamar da Amerika irin abubuwan da ba za su taɓa manta da shi ba, kamar inda Ayatullahi Khomeini yake faɗa, yake cewa lallai lallai Amerika sai ta ɗanɗana kuɗarta, sai mun jawo mata asarar da ba za ta taɓa manta ba da ita ba, in ji Ayatullahi Khomeini. Maganar da ifirta a ƙara furta a yanzu ke. Ayatullahi Khomeini ɗin ya ce duka inda suka hara mun riga mun kwashe kayanmu, kuma ma satellite ta riga ta nuna cewar ga inda motoci suka zo suka dinga ɗebar kaya, ba abin da suka farmaka illa filin gurin da ginin wajen shi suka riga suka farmaka, amma duk wani kayan mu muhimmi wanda muka sani mun riga mun kwashe kwana 3 da wannan harin da Amerika ta kawo. Kuma lallai lallai sai ta ɗanɗana kuɗarta, lallai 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 sai mun mata abin da ba za ta taɓa manta da shi ba, asarar da ba za ta taɓa manta da shi ba, in ji Ayatullahi Khomeini, ice su je zuwa. To a nan kuma Huti ta ƙasar Yamal ta riga duk wata yarjejeniya da suka yi da Amerika ta ce daga jiya ne ta kwance ta, sannan ta fara farmaka kusan jiragen Amerika na ruwa na bakin Raxi wajen guda 4. Ta ce babu shiga babu fita, sannan kuma yanzu za ta fara yaƙi da duk wani wanda baya son zaman lafiyar duniya da kuma baya son zaman lafiyar ƙasashen musulmi, in ji Huti. Don haka ina daɗa gaya muku al'ummar musulmi, Nasara ne da Yahudawa, addu'a, addu'a, addu'a za mu yi ta yi, addu'a za mu yi ta yi. Mutane ne wanda kaidinsu ya wuce yadda kuke tunani. Addu'a ita za ta ba mu nasara, amma kaidin mutanen nan su duniya Allah ya ba su, lahira ko uku. Allah ya ba su duniya, amma mu riƙe addu'a. Duk addu'a da muka riƙe wallahi sai mun kayar da su. Tunda yanzu in kuka duba Tel Aviv ɗin gaba ɗaya 'yan mamaye 'yan share guri zauna, kowane ma dai faɗin ƙasar dai ku duba ku gani dubunnan mutane ne suke fita suna barin ƙasar, domin sun san cewa wannan ƙasar haƙiƙa iya ɗaiɗaita ta sai an ɗaiɗaita ta. Iya ganin idonka abin da kake gani, hare-haren nan na safiyan nan ma ba ƙaramin tashin hankali ba ne, wanda hare-haren gaskiya ba makamancinsa a baya na yau ɗin nan. Sai ma an gama hare-haren da ranar da rana za mu kuma tattaro muku irin abubuwan da ya faru. Ku dai ku yi ta addu'a, Allah ka saita mana al'amura saboda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Wato jama'a, wasu tashoshin yaɗa labarai ne suke ta yaɗa wasu bayanai akan cewa a jamhuriyar musulunci ƙasar Iran ta kawo depot, ta kawo wa depot ɗin Saudiya hari. Wato jama'a, za mu yi jan hankali, duk da dai ba a zo ga wannan lokacin ba, amma mun tabbatar da cewa za a zo ga wannan lokacin. Saboda a yanzu ƙasar American ba ta da makamin da ya rage mata a yanzu, saboda duniya ta tsane ta. Ƙasar mamaya ma ba ta da wani makami, duk irin yadda suka ebi tsawon shekaru domin su ɓata jamhuriyar musulunci ƙasar Iran, bayan sun haɗu ya su kafiran sun tsani ƙasar Iran, sun sa mata takunkumi kan takunkumi, sun tsane ta, sun ma fitar da ita daga ɓangaren wacce take duniya da ita da ƙasar Yemen. To kuma bayan wannan bai isa ba, suka zo suka turo 'yan barandansu, wato musulmai, aka zo kuma aka sa aƙidanci. Wato dai a yanzu idan kana kallon ma wanda ba a ɗauke su musulmi ba a duniyar nan, to a zamanin baya to ka ce ƙasar Iran. To yanzu wannan faɗin da ya zo gaskiya ta fara haskowa fa, idan suka buga can, suka buga nan, suka buga kudu, suka ga babu nasara fa, to dolen dole dolen dole fa za su fara fito da wannan bidiyoyin da wannan fotunan, su dinga cewa Iran ta ka Saudiya hari, Iran ta ka Saudiya hari, Iran ta ka. Asali ma har ma su nemi wani guri mai muhimmanci su kai hari, sai su ce ƙasar jamhuriyar musulunci ce ta kai hari wannan gurin. To mu kuma al'ummar musulunci, al'ummar musulmai, ba mu da wata katanga, ba mu da wani jigo, ba mu da gurin da muke kallo fiye da Gurare masu albarka da suke cikin wannan Saudiya. To daga zaran sun nufi wannan gurin ko kuma sun nufi ƙasar Saudiya, to daga nan kuma sai a ce to ai gashi nan ta kawo Saudiya hari. Shikenan kuma sai abin ya tahi tsakanin American da ƙasar Yahudu, sai ya koma tsakanin musulmi da musulmi. Shikenan sai a zo a dinga cewa to in har faɗan addinin musulunci take, sannan kuma kun san akwai 'yan barandan su, wato munafakan malamai, sun rasa yanzu yanda za su yi, kamar su mutu suke neman gaba suke yi dai. Wannan farfagandar da wannan tusa ƙiyayya da wannan tusa ƙiyayyar ta ƙasar Iran da suka yi na shekaru, na shekara da shekaru da suka yi, yanzu lokaci ɗaya Allah ya zo ya wanke Iran. To su kuma za su taso su ta cewa to ai gashi nan sun kawa ƙasar nan hari, sun kawa Saudiya hari, sun kawo kaza, ba faɗan musulunci ba ne, faɗan kaza ne, faɗan kaza ne. To shikenan sai a dawo kuma a zo ana kara abin da ba shi ba ne. Saboda haka mun san da za a zo da wannan lokacin. To ku tabbatar da cewa fa jamhuriyar musulunci ko da ta kawo wasu ƙasashen da ake gani ƙasashen musulmi ne hari, to ba fa ƙasashen ta kawo hari ba. Base base ɗin ƙasar American da wa'annan ƙasashen suka zo suka jibge su a ƙasarsu, wanda da su ne suke amfani suke kai mata hari, saboda sun tabbatar da cewa yanzu ƙasar Yahudu ba su da base, ba su da yadda za su ba su da manya-manyan barik ɗin da za su harba makamai ya tafi jamhuriyar musulunci, saboda jamhuriyar musulunci ta ɓata su. Shi yasa suka yi wannan hikimar, suka zo suka ajiye base base ɗinsu a gabas da tsakiya, saboda idan jamhuriyar musulunci ta tashi ramawa, to dole inda aka kawo mata hari nan za ta kai hari. To idan ta kai hari kuma sai a ce to ai gashi nan ma tana yakar musulmi yan uwanmu. Shikenan sai a dawo kuma a ɗauko karan tsana da aka daɗe ana yi, a dinga cewa ai ba faɗan addini ba ne, me yasa ta kai hari? To na tabbatar dai a yanzu abin da ya rage musu kenan, makaman da ya rage musu kenan su kama. Saboda haka kar ku ga ana posting cewa a jamhuriyar musulunci ta kai wa ko ta kai masallaci ko kuma ta kai wata ƙasar hari ko kuma ta daki inda ake daka. Wallahi duk ƙarya ne. Jamhuriyar musulunci za ta mai da martani ne, amma ba a yanzu ba. Kuma ko za ta maida, ba za ta kai hari gurin ibada ba, kuma ba za ta kai hari inda jama'a suke ba. Inda dai su Yahudawan da American ɗin suka zo suka ajiye base base ɗinsu, to nan za ta kai hari. In kuma kuka ga harin da ba a wannan gurin yake ba, to su munafukan musulman da su ƙasar American ɗin ne za su kai wannan gurin hari domin su haɗa husuma tsakanin musulmi da musulmi. Saboda haka a kiyaye, saboda mun tabbatar da cewa an shiga marhala na uku, yaƙin duniya na uku. To irin wannan abubuwan daidai yanda za su yi su kai jamhuriyar musulunci ƙasa, sai sun ko me za su yi, za su yi kowane irin abu da kuke ganin cewa za su yi, za su iya yi wa'annan mutanen dan dai kar su faɗi. Saboda haka a kiyaye, kar a ga an kai muhimman guri hari a ce Iran ce, kuma kar a ga Iran ta kai hari wani guri a ce ta yaƙi musulmai yan uwanta. A'a, ta dai yaƙi munafukan musulmai da kuma waɗanda suka gayyaci Yahudawa maƙiyan Iran masu so su kai ta ƙasa, suka yi amfani da ƙasashensu domin irin wannan shirin. Saboda haka a kiyaye, a kula, kar ma 'yan barandan malamai waɗanda suka rasa makama kuma suke neman makama su samu wata gaba guda ɗaya su zo su ringa ruɗa muku kunnuwanku. Duk da dai yanzu duk wanda yake da waya a hannun shi ya san halin da duniya take ciki, ba irin na da ba ne. Saboda haka a ci gaba da addu'a, amma mun tabbatar da cewa za a kai ga wannan marhala.
To alhamdulillah jama'a, dakarunmu dakarun musulunci na ƙasar Yemen sun dawo kan aikinsu, a inda suka fito suka tabbatar wa duniya cewa yarjejeniyar da suka yi da ƙasar America ta riga ta ƙare daga yau ɗin nan. Hakan ya biyo baya ne lokacin da suka lalata jiragen ƙasar America har guda huɗu wanda suka yi dakon mai a daren nan na yau kenan, inda suka ce duk wata yarjejeniya da suka yi da ƙasar America ta riga ta ƙare, ko ta kawo musu hari ko kar ta kawo musu hari, su dai yanzu sun dawo kan aikinsu, kuma ba za su bar jirgin ta ko ɗaya ya wuce ba, ba ma ita ba da ita da ƙawayenta gabaki ɗaya. Kuma suka ɗau Umar suka ɗau alƙawarin cewa duk wani base ɗinta da yake gabas ta tsakiya, to ko da jamhuriyar musulunci bata kai mata hari ba, to su fa za su kai musu hari. Wato dai a yanzu haka da ƙasar America tana cikin takunkumi guda biyu. Takunkumi na farko shine ƙara datse bayan yarjejeniya da suka yi tsakanin su wanda ta ɗan sakar musu wata 'yar dama kaɗan, to yanzu sun ƙara dawowa sun datse hanyar su. Yanzu dai jiragen dakon mai wanda ƙasar America take tsata a yankin gabas ta tsakiya, to yanzu a ƙasar Yemen ta riga ta dakatar da shi. Idan muka koma kuma na jamhuriyar musulunci na Iran kenan, ita ma kuma a yau ɗin nan ta ƙara datse ruwan Hormuz kenan, wanda shi ma gaba ce wadda take ciyar da duniya gaba. Ba iya cewa dai wa'annan datsotsin guda biyu su ne duniya gabaki ɗaya, don wannan abin kaɗai ya isa ya ruguza ƙasar America, ya ruguza yankin Turai gabaki ɗaya. Amma dai a yanzu dakarunmu sun fito sun tabbatar da cewa sun tare har ma sun lalata jirage guda huɗu, kuma suna nan suna ta ƙoƙarin ƙara lalata wasu, da inda kuma suka ɗau alƙawarin tayar da base base na ƙasar America ko da jamhuriyar musulunci bata aiwatar ba, Tana ma muna da yaƙinin cewa Jamhuriyar Musulunci za ta fara lalata su daga yau ɗin nan zuwa safen nan, kuma sun ce za su ci gaba da kai hari ƙasar mamaya kenan. Saboda haka a ci gaba da yi musu addu'a. Jamhuriyar Musulunci mai ba maza aiki, wato mai ba maza aiki. A yau dai Jamhuriyar Musulunci ta ƙara fitar da wani sabon makami, guda ɗaya ne, amma ga baki ɗaya babu inda bai nuna musu ba za a kai musu hari ba. Guda ɗaya ne fa ta harba. Su kansu ba su tabbatar da guda ɗaya ba ne, amma a lokacin da ta harba shi ga baki ɗaya wasu media da tasoshinsu ba inda bai nuna cewa ga hari yana sauka a wannan gurin ba. Babu shi a ƙasar mamaya, babu shi ga baki ɗaya. Suna nan suna jira, har sun umarci mutanensu wasu su ƙara guduwa, wasu kuma su shiga ramin ƙarƙashin gada ƙasa ba su daddara ba kenan. Cikin ikon Allah, ashe wannan makamin mai kama da tauraro mai wutsiya, wato a fatatiri ne ko fatatu, ashe shi kaɗai ne wanda ta yi amfani da shi shekaran jiya ɗin nan guda ɗaya. Shi ɗaya ne ta harbo ga baki ɗaya abubuwan tsaronsu, ko kuma ce ga baki ɗaya abin da yake nuna musu cewa za a kawo musu hari, sai da ya nuna cewa babu inda Jamhuriyar Musulunci ba ta aiko makamai a yankin Gabas ta Tsakiya ba. Kawai sai aka hango guda ɗaya, ga shi shi kaɗai ne, shi shi kaɗai ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ga baki ɗaya hankalinsu ya tashi, kuma inda aka aiko shi ɗin nan ya zo ya faɗa. Amma dai a yanzu yanzu nan kuma Jamhuriyar Musulunci ta ƙara sakar wasu, suna nan tahowa a yanzu yanzu ne. Amma dai a wannan wata ta harbo na farkon nan, ashe duk inda kuka ga saron yana ƙara, ko kuma duk inda ƙasar mamaya ta buƙaci kowa ya gudu, su kansu ba san da cewa guda ɗaya ba ne. Shi makamin ba wai yana tafiya a sararin samaniya ƙasa ƙasa ba ne, sai ya bar wannan sararin samaniyar gabaki ɗaya ya tafi inda ake so ya tafi ɗin, sannan ya juyo. To idan ya juyo ne ya saiti ƙasar mamaya, to duk wani matakan tsaro, duk wani iya system nata da Iron Dome ɗinta zai nuna cewa ga hari nan yana zuwa ko a ina yake. Saboda ta yadda ya bar sararin samaniyan nan ya tafi wata sararin samaniya, a lokacin da ya juyo ne sai ya nuna musu cewa ga sunan ga baki ɗaya ba inda ba za a ka hari ba. Ashe guda ɗaya ta yi amfani da shi, kuma gashi nan ya zo ya dira inda ake so ya shiga, kuma ya musu banna. Amma dai a yanzu ta sako mizal fatawan kenan, wanda shine za ta ba su aiki tare da shi. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Jamhuriyar Musulunci ta tayar wa maza hankali, ta gagari maza, ko kuma ce sun buga sun buga sun batta. A ci gaba da
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.